Arziki akwai alfarma gun hidima ba zai gajiya ba. In zuciya tana da tsantseni ko ta ci ta sha ba ta haɗiye ba. Mai hankali gami da tunani ba za yi yo aikin Aisha ba. Ita rayuwa ta kama.
Assalamu alaikum jama'a maza da mata, muna yi kowa da kowa barka da zuwa. Ƙawayen amarya tare da abokanan ango. Duk wanda ya zo gurin nan ya zo domin amarya da ango, domin ango Alhaji Aminu tare da amaryarsa Maryama. Ku tafa musu dan Allah. A gurguje, abubuwan da aka shirya suna da yawa, ɗaya bayan ɗaya. Akwai babbar mawaƙiyar nan, shahararriyar mawaƙiyar nan Fati Nijar. Ku tafa mata da Allah. Ita ce za ta zo ta zazzagar da zallar farin cikinta domin amarya da ango. Da ganin amarya da ango nan kun san sun dace da juna, ya sa Allah ya haɗa su. Ku tafa musu dan Allah. Bayan shahararriyar mawaƙiya Fati Nijar ke muke jira domin ki zo ki nishaɗantar da amarya da angon nan. Ku tafa musu da Allah. A jama'a, Fati Nijar, bismillah, za ku iya tsaya daga nan. A shahararriyar mawaƙiyar nan in ta shirya ita muke jira mu gabatar da ita a gaban amarya da ango. Ku tafa mata da Allah. Rap rap rap. Abokanan ango kuma ku shirya.
Auren sunna kana auren soyayya. Ki riƙe angonki ya zama sirrinki. In kin yi hakan kowa zai ce san barka. Auren sunna, auren soyayya. Ki riƙe
Na ga alama amaryan nan ta fi nuna farin ciki akan angon nan. Kai, ban yadda ba, ango ya fi zubar da farin cikinsa. Da Allah ku tafa musu. A gurguje, yau babbar rana ce, ranar da Alhaji Aminu yake tare da amaryarsa Maryama. Mawaƙan da aka shirya a gurin nan suna da yawa domin ƙayatar da amarya da ango. A gurguje kuma zan ƙara kiran shahararren mawaƙin nan mai suna Sai na Gudu, ku tafa masa da Allah. A gashi nan shi ma zai zo gwada fasaharsa, ko da ganin biyu ne ka zo ka zubar. Amma dai Fati Nijar ta riga ta zazzagar da kalan kalan na farin ciki. Bari mu ga kai za ka iya kamanta abin da Fati Nijar ta yi. Bismillah, Sai na Gudu.
Maryam!
To, a halin da ake ciki da yanzu ina bincike. Ina ganin kamar gobe sai ku dawo ko in shi sai mu ci gaba da tattaunawa yanzu ku koma gida. Wani irin bincike kuma? Bayan wanda ake tuhuma yana hannun ku. Ban yi ma musu ba, yana hannun mu. Akwai abubuwan da muke buƙatar mu tabbatar kafin mu kai gurfanar da shi ga kotu. Shikenan. Amma fa inspector, ba za mu yi haƙuri da ci gaba da jan lokaci ba. Idan har ba za a ɗauki hukunci ba, to mu kanmu za mu yi gaban kanmu. Mu kanmu ba ma so mu ɗau lokaci, kuma ba ma so ma mu ja, muna so a hukunci da wuri. Amma fa dole sai mun bi duk wani mataki da kuma dace. Baba, ka yi haƙuri. Ina ganin yanzu ya kamata ku je gida ku samu ku huta ko?
Ba wannan ba tukunna yaro. So nake ku bani gawar yarinyar nan je in yi mata sutura da kyau.
Na so a ce da ina da hurumin yin shari'a. Amma dole akwai binciken da sai mun gama yi tukuna sannan ba da gawa.
Aisha, kin gama shishshirya abincin?
Eh, na gama. Dama yanzu nake shirin shi sanar da ku shi.
To, ina yayanki?
Ya Huzaifa, tun da ya shigo ɗakin ni ban ga fitowarsa ba.
Na ji da ka rabu da shi. In ya ji yunwa ya fito da kansa ya ci. Dan na fuskanci yaron nan gaba ɗaya idonsa ya rufe.
Je ki kira mishi.
Na ji ka ba san halin da yake ciki ba.
Ba wai zan matsa masa ya ci abinci ba ne. Ina da maganganun da nake so mu tattauna da shi.
Na shigo ɗakin su Abba ban gan shi ba.
Bayan nan, ina ya shiga ne? Zo nan ci abinci.
Mai hidima don Allah ba zai fusata da sakamako ba. Ana bikin duniya. Ana bikin duniya.
Ki yi haƙuri, wannan kukan ba shi da fa'ida.
In ji sanyi. Ina zan sa rayuwata in samu sassauci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin bakar rana ce, wace irin musiba ce. Yadda nake ita guda ɗaya da nake ji da ita a raina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin bakar rana da na haɗe wannan musiba. Ki yi haƙuri. Yarinyar da nake da ita kaɗai a raina.
Huzaifa?
Me ya faru da Huzaifa? Menene Alhaji?
Huzaifa ya jefa mu cikin masifa.
Bala'i? Me ya same shi?
Ya kashe Maryam a wajen walimar bikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inspector, ina so na ji sakamakon bincike dangane da halin da kesin ɗana yake ciki a bakinka.
To har yanzu dai muna kan bincike. Amma abin da muke da shi a hannu yanzu shine Huzaifa shi ya kashe Maryam.
Kana nufin ka ce mun kana da tabbacin cewa ɗana shi ya aikata wannan aika-aika?
Ko dai ban da tabbaci. Amma na san cewa wukar da aka yi kisan da ita tana can wajen gwaji. Sai sakamakon gwajin ya fito tukuna za mu tabbatar da gaskiyar magana.
Ni ina da tabbacin irin tarbiyyar da muka ba yaron nan ba zai wannan aika-aikan ba, ba zai iya kashe mutum ba.
Alhaji kenan. So da yawa yanayi yakan sa mutum ya shiga wani wato matsi wadda halayensa za su iya canjawa.
It's okay. Ko zan iya ganin sa?
Akwai abin da muke so mu kammala tukunna sannan mu ba da damar yin haka.
Shikenan. Na gode. Sami mana.
Laifin me? Ka ɗago kanka, ka buɗe bakinka ka yi magana kafin ɓacin raina ya fara aiki a kansa. Huzaifa, ba kai kalar wahala ba. Kar ka wahal da mu ka wahal da kanka. Ka buɗe baki ka yi magana. Shikenan, tunda haka ka zaɓa, na san abin da zan yi. Za mu ba wa yaranmu dama su bi hanyar da suke sa masu laifi su buɗe baki su yi magana. Idan suka tirsasa ka, za ka yi magana. Kunnenka, bakinka da idanuwanka za su tabbatar ma da haka.
Alhaji, ina ganin kada ka tashi hankalinka game da matsalar Hajiya. Bacin rai ne da damuwa suke neman tayar mata da hawan jini. Amma insha Allah da zarar ta samu bacci za ta warware.
Wato likita, amma dole ne Hajiya ta tada hankalinta. Ni nan da ka gani neman ƙarfin hali nake. Dan ina cikin rudu, na rasa sanin ta ina zan fara kamo bakin zaren.
To, ina ganin Alhaji a mai da al'amuranka ga Allah. Insha Allah na san Allah zai warware dukkan matsalar da take damunka.
Na gode.
To Alhaji, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Na gode, Allah ya sauka.
Aisha ya ke ciki?
Abba ta farka, amma maganganun da yake furta kamar ba ta cikin hankali.
Subhanallah, bismillah.
Wannan kukan da ba shi zai samu daina. Ba kawai Maryam take buƙata a yanzu.
Yasa ba zai yi domin
Me ce masa?
Zalunci kawai. Baka da. Wallahi ya zalunce ni. Ina zan sa kaina in ji sanyi a rayuwa.
Haba Hajiya Saratu. Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ki daina irin wannan maganganun. In dai ina raye ba abin da zai samu Hussein. Kin ji ko? Ki kwantar da hankali. In dai kuɗi suna magani, ɗanki zai fito.
Ana bikin duniya sannan ake na kiyama, ran bikin duniya ran nan ake na kiyama.
Yau bai ba. Za ka buɗe baki kai magana ko ba za ka buɗe baki kai magana ba? Ci gaba da abin da muke ma. Haka ne. Sergeant! Bismillah. Ci gaba da dukan shi har sai ya magana.
Kuma jin daɗi ka zo ina.
A barista, gobe ne wa'adin da muka ɗauka wa jami'an tsaro zai cika. Shi yasa na neme ka domin mu zauna mu tattauna da za mu ɓullo al'amarin nan.
Wannan ai ina ganin ba wani abin da mu ba ne Alhaji. Ba yau muka fara shari'a. Kuma hanyoyin da muke bi a baya muke yin nasara. Ina ganin ma wannan karan su ya kamata mu bi.
Baka fahimce ni ba, barista. Wannan shari'ar da za mu shiga ta sha bamban da waɗanda muka yi a baya. A baya idan ka duba, ba mu taɓa yin shari'a wadda ta kusanci ko da kisan kai ba. Saboda haka yadda kake tsammanin haka abu. Kuma shi wannan yaro da kake gani baban shi, wato mahaifinsa, mutum ne babban mutum. Ina tabbatar maka da cewa ba zai sa ido ya ga cewa hukunci ya hau kan nasa ba, dole sai ya ɗauka.
Na fahimci ka. Amma har yanzu a cike nake da ƙwarin gwiwa cewa za mu samu nasara. Tunda shaidu da yawa, shaidu da dama sun tabbatar da shi ne wanda ya aikata wannan laifin. Don haka muna da hujjoji da za mu iya ƙararsa.
Duk da haka barista, ka kwana da sanin cewa wannan shari'a ita ce mafi ƙalubale da za ka jagoranta a cikin wannan sana'ar da taka. Kuma na yi maka alƙawarin cewa za ta ban mamaki idan har muka samu nasara.
Ba matsala. Ka sa a ranka cewa insha Allah wannan shari'ar ma mun riga mun yi nasara.
Inspector, to Allah ina so ka gaya min gaskiyar lamari. Menene ya hana gurfanar da Huzaifa a gaban shari'a?
Wato wani abu ne yake faruwa. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutum mai taurin kai kamar Huzaifa ba. Huzaifa yana hannunmu ba ƙarya ba ne. Amma matsalar ita ce har yanzu ya ƙi ya buɗe bakinsa ya tabbatar da cewa shi ne ya aikata wannan kisan. Idan kuma ba mu samu wannan hujjar ba, babu yadda za a iya gurfanar da shi a gaban kotu.
To wannan ai ba abin da ya shafe ni ba ne. Ko Huzaifa ya amsa laifinsa ko kar ya amsa, ni na yanke wata shawara. Zan gurfanar da Huzaifa a gaban shari'a, zan yi gaban kaina. Saboda na gaji.
Ka gane, akwai abubuwan da nake so ka fahimta. Ka tsaya ka saurari bayanin da nake ƙoƙarin yi maka.
Inspector, babu wani abu da zan fahimta face abin da ni na tsara wa kaina. Allah ya ba mu alkhairi.
Alhaji, na yi mamakin kuɗaɗen da na gani a cikin akawun ɗina ne. Shi yasa na ce bari in zo in ma magana ko mantuwa kai aka saka musu.
Ba mantuwa aka yi ba. Ai wannan ba wani abu ba ne. Akwai fiye da haka idan har ka bani haɗin kai muka yi nasara a shari'ar da za mu shiga na ɗana.
Kana nufin akan laifin da Huzaifa ya aikata?
Shi ko nake nufi.
Amma kamar Alhaji.
Barista, na san duk abin da kake so ka ce, to ba na buƙata in ji su. Abu ɗaya kawai kunnuwa na suke so su ji shine eh, zan iya. Shin za ka iya ko ba za ka iya?
Zan iya.
Ina son ka faɗi duk abin da kake so. Ni zan baka. A shirye nake na ƙarar da duk abin da nake da shi in har zan fashi ran ɗana. Sannan zan ƙaro ma wasu lauyoyin wanda kai za ka jagorance su a shari'ar.
It's okay.
Thank you. Ina zuwa.
Ɗaukan kai ka fuskance ni, ina son mai magana da kai. Lokacin da aka biyo mun kuma ƙwararre ne. Na san za ka ɗauka cewa Maryam ta mutu ko? To ba ta mutu ba. Yanzu haka tana asibiti tana karɓar magani.
Bala, lokaci yayi.
Huzaifa, zan sake dawo mu tattauna nan wani magana. Ba samu damar yin magana da shi ba, amma na samu damar da za ta yi nasara wajen shari'a.
Wani irin hujjoji kenan?
Kar ka damu, idanunka za su gani maka su gobe.
Barista kenan. Kana tunanin cewa kana da hujjojin da aka yi amfani da su wajen kare Huzaifa daga wajen shari'a?
Ai a jikina nake ji, gobe around this time Huzaifa ya kai dai ka sa ido.
Allah ne na.
Sannan wannan kotu ta yi la'akari da wata aya ta Alƙur'ani mai tsarki inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa katabna alaikum annan nafsa bin nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mun wajabta muku kan cewa duk wanda ya kashe rai a kashe shi. Dogaro da wannan kanuni na shari'a kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani mai tsarki, wannan kotu ta yankewa Huzaifa hukunci kisa.
Hajiya Saratu. Menene Hajiya Saratu? Menene?
Alhaji, wani mummunan mafarki ne. An yanke wa Huzaifa hukuncin ɗaurin rai da rai.
Haba Hajiya Saratu. Wannan fa mafarki ne, ba gaske ba ne. Ina so ki kwantar da hankalinki. In Allah da ɗanki gowar haka yana tare da ke.
Alhaji, ni na ga kai kanka hankalinka ba a kwance yake ba ballantana ni. Dan na san ko bacci ba ka samu kai. Ni fa tsoro nake kada mafarkin nan ya zama gaskiya.
Hankali na a kwance yake, Saratu. Sai dai matsala ɗaya shine ban san ya shari'a gobe za ta kaya ba ne. Babu komai. In Allah ya da kuma zai zo da sauƙi. Ki je ki sallah, a kira sallah.
Kullum sai mun tambaya akai, yau kusan kwana 5 kenan. Sannan shi ma ne. Shi ma kullum sai mun tambaya akai. Yanzu haka ma hoton da muka ɗauka, na yi da shi ya bani, ya ki ya bani, suna hannun shi.
Ke ga wannan tawa, wallahi kin fiye kalan magana.
Na gaya miki babu komai tsakanina da ya Huzaifa face kawai wa da ƙanwarsa.
Kin ga, ki faɗa min gaskiya, daga ni sai ke ne, ba kowa a tsakani.
Ni dai na gaya miki ba komai, idan ma akwai ai za ki sani ko?
To shikenan, na barki a ba komai ɗin. Amma na ci in tayi wari dole mu ji.
Ya Huzaifa, ina wuni?
Lafiya kalau. Har kun dawo?
Wallahi kuwa. Na biyo karɓan wani littafi ne wajen Aisha.
Aisha, je ki ɗauko mata littafin. Ke kuma ɗauko kujerar can ki zo za mu yi wata magana.
Yaudara ba ta da daɗi, alkawari yakan sa nishaɗi, zuciya ke warai taɗi, idaniya ba za su mance ba. Shi arziki akwai alfarma.
Maryam, me yasa kike yawan tambayar Aisha halin da nake ciki?
Saboda ka cancanci haka ne, ya Huzaifa.
Gaskiya. Kin san komai ɗan dalili ne. Ko meye dalilin cancantar da na yi aimin haka?
Ni ma kaina ban sani ne dalili ba. Amma kai me yasa kake yawan tambaya ta a wajen Aisha?
Aisha ce ta gaya miki kenan.
Eh.
Maryam, kina da wanda kike so ne?
Eh, ina da shi.
Waye?
Ga ka.
Da gaske?
Kyautar zuciya ba ƙaramin al'amari ba ne, ya Huzaifa. Don haka ta fi ƙarfin a yi wasa da ita.
Na gode. Na gode wa Allah da na samu abin da nake fata daga gare ki.
Gaskiya na yi farin cikin da faruwar wannan al'amarin a tsakaninku. Dama na juma ina sa hakan ta kasance a tsakaninku.
Gaskiya ne kanwata. Kuma ina so ki mata godiya saboda samun abin da na daɗe ina fatan samu daga gare ta.
Mun gode, Anti Maryam. Gaskiya kin cancanta a miki kyauta.
Gidan duniya yana da faɗi, abin cikin takan sa zumuɗi.
Au, wannan shine tukuicin zuciyar tawa?
Au, don ma kin yi sa'a ban yaga iya gurin da zaki karanta ba.
Shi arziki akwai alfarma, in zuciya tana da tsantseni ko ta ci ta sha ba ta haɗiye ba. Mai hankali.
Maryam, yau kuma wani sabon salo kika fito da shi?
Abin haska fiskan masoyina ne.
To banda abinki, hasken fuskanki bai isa ba?
Duhu ne yake yawa, amma haske ai baya yawa.
Gaskiya kina burge ni saboda kin iya magana wallahi.
Daga wajenka na koya.
Wai miki tambaya, wai me yafi so daɗi ne?
Zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wannan haka yake. Maryam, idan na rasa ki, wannan abubuwan da kika ambato ba za a taɓa samun sa daga gare ni ba.
Insha Allahu ma ka same ni, ya Huzaifa.
Na ji daɗi da na ji wannan kalmar daga bakinki.
Dama na shigo ɗakin nan ne saboda mu yi wata magana.
Akan rikicin da kake son haddasa a tsakaninka da mahaifinka.
Umma, wani irin rikici?
Rikici mana. Me kake tsammani idan mahaifinka ya ji labari cewa ‘yar talaka ka zaɓa ita za ka aura?
Haka ne Umma. Na san Abba ba zai yarda in auri Maryam ba, kasancewar ta 'yar talaka ce. Amma ni kuma duk duniya Umma babu wadda nake so kamar ta. Dan Allah dan Annabi Umma ki taimaka mu.
Dama Aisha ta bani labari, kuma shigowa ta ɗakin ne ya tabbatar min da abin da ta bani labari. Me kake tsammani idan mahaifinka ya san halin da kake ciki?
Umma, taimaka min zaki mu dawo da alƙiblar Abba ya gane cewa da talaka da mai kuɗi kuma ba wai baya son talaka ba ne yi shi talaka. Ni dai dan Allah Umma ki taimaka mu.
Ta yaya zan taimaka ma? Ka fi kowa sanin halin mahaifinka. Idan ya kafe a abu, duk duniya ba wanda ya isa ya hana shi.
Ki taimaka min dai Umma.
Shi kenan. Amma fa ba na ma alƙawari ba. Zan je in yi iya ƙoƙarina, kai ma kuma ka iya ƙoƙarinka.
Maryam, wai me yake faruwa ne? Gaba ɗaya na ga ban gane miki ba. Me yake faruwa ne?
Ya Huzaifa. Wata wuta ce take ƙoƙarin kunnowa, kuma bana jin ni da kai akwai wanda zai iya kashe ta.
Wuta fa kika ce. Daga ina?
Tsakanin ɓangaren nawa da naka.
Kin ga Maryam dan Allah. Ki duba ki gaya min abin da zan fahimta amma ban gane me kike nufi ba.
Bana jin akwai abin da zan iya gaya maka, amma ka jira bari na kira Abba na ya zo ku yi magana da shi.
To kin gane. Na yadda ki je ki kira shi amma dan Allah ki kwantar da hankalinki. Wannan damuwa da take barazanar ɗauke miki farin ciki ba na son ta a fuskarki. Jiki ina jiran ki.
Alhaji, ina so mu yi wata magana da kai, ko kuma in ce ina so in ma albishir.
Saratu, wannan wani irin albishir? Faɗi ina ji.
To, Huzaifa dai ya samu matar da zai aura.
Kai, alhamdulillah, na ji daɗi. Wannan wace yarinya ce Uzaifa ya zaɓa ka zai aura? Ya sunanta, ‘yar wace ce?
Kuma ina fata za ka amince da ita kamar yadda ni ma na amince da ita.
To alhamdulillah, ni ma kuwa ina da nawa albishir ɗin da na so in gaya miki kuma akan Uzaifa. Amma fara gaya min naki.
Albishir ɗin ne?
Fara gaya min naki, ke kin san halina. Sai na ji aya sannan da ke ɗaukar nawa karatun.
Ni ba kasafai nake so ka fara samun labari a kan Allah ga yaro.
Ka ji abin da isa na ci ka zo domin guje abin da zai je ya zo game da tarayyar ku da Maryam.
Abba na ji abin da ka faɗa. Kuma na gamsu da duk wani abubuwa da ka faɗa na halayyar mahaifina. Amma wani hanzari ba gudu ba. Ni na ga Maryam na ce ina son ta, kuma ni zan zauna da ita. Duk wani abu da zai faru ya kamata a duba ɓangare na ne ba ɓangaren mahaifina ba.
Magana ta gaskiya ita ce, ko da auren ku zai kasance da yarinyar nan, to muna gudun sha'anin mutuwa ko tafiya ko rashin lafiya ko wani haka. Saboda haka gujewa hakan zai hana mu fuskanci wani wulakanci daga mahaifinka. Dan Allah ka rabu da yarinyar nan.
Gaskiya Abba, rabuwa da Maryam.
Kaga, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka je ka nemi wacce ra'ayinta daidai da ra'ayin mahaifinka. Dan Allah da Annabi. Ina fatan ka ji abin da na gaya ma.
Inna lillahi.
Shi arziki akwai alfarma gun hidima ba zai gajiya ba.
In zuciya tana da tsantseni ko ta ci ta sha ba ta haɗiye ba. Mai hankali gami da tunani ba za yi yo aikin Aisha ba. Ita rayuwa ta kama da mafarki, ya za a ce ba za a farka ba. Kuma ƙaddara tana da mafari, bil adam ba zai kauce ba. Ana bikin duniya. Ana bikin duniya.
Me kake yana?
Babu komai Abba.
Babu komai. Shikenan. Je ka kwanta tunda ka ƙi gama abin da ke damunka. Na manta ban gaya ma ba. Bisa ka ta fito. Da ran Asabar mai zuwa sai ka fara shirye-shirye. Za ka yi tafi. Ban ga kana nuna farin cikinka da wannan magana da na gaya ma ba.
A Abba, ina farin ciki. Ina farin ciki.
Shikenan. Je ka kwanta, gobe da safe ma ƙarasa magana.
To, sai da safe.
Allah ba mu alheri.
Alhaji, ni ban ga wani aibu ba. Dan Uzaifa ya zaɓo Maryam a matsayin matar da yake so ya aura. Ai ban ga wani rashin hankali ba.
Ai wannan wawanci ne da shashanci da kuma raina mutane.
Alhaji, babu ko ɗaya a ciki. Wannan abu kawai jarraba ce ta Ubangiji, Allah ya jarabce shi saboda ya san halin da yake ciki.
Da sa hannunki kenan a ciki.
A'a Alhaji, babu hannuna a ciki. Na gaya ma wannan abu Alhaji. Allah ne ya jarabce mu da son ɗan nan namu kwalli ɗaya. Shi kuma ya jarabce shi da son ‘yar talakawa. Ka gani? Iya so ya nuna hukuncinsa akan komai. Saboda yanzu idan muka ce za mu tursasa mai, sai mu zo mu rasa shi gaba ɗaya ɗungurungun.
Wannan ba hujja ba ne dan a ce mun hana Huzaifa auren ƴar talaka a ce za mu rasa ɗan. Ba hujja ba ce wannan.
Alhaji, tun yanzu fa yaron nan ya tursasa a kansa, ya hana kansa ci, ya hana kansa sha, na kuma tabbatar ma bacci baya iya.
Yana yanzu.
Yana ɗakinsa yana kwance, ko fitowa bai yi ba.
Na'am Umma.
Ki gaya min gaskiyar abin da yake damun ki.
Ni ma wallahi ban sani ba Umma. Kawai dai ina jin ciwo ta kowane ɓangare na jikina. Musamman ma ƙirji.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Murja. Wa yanzu jikin nata bai mata daɗi ba ne? Ai na ɗauka kawai ɗan zazzaɓi ne.
Gashi nan dai. Malam, Maryam tana so ta jefa min fargaba a cikin raina.
Fargaba me kuma?
Ni dai tun da aka raba ta da wannan yaron, shi kenan hankalin Maryam ya tashi. A kullum da kake ganin ta, kwana biyu kenan, ba ci ba sha, kullum sai kuka take yi.
Insha Allah ma ba haka ba ne. Ni fa ba na son wata alaƙa ta ci gaba tsakanin yaran nan.
Allah ya kyauta.
Sannu.
Huzaifa, ina magana ka kasa amsa mu. Ɗago kanka ka kalle ni ka fuskance ni. Gaya mun me kake so.
Abba, na fi son lafiyarka da tawa lafiyar, kuma da ka dawwama cikin bakin ciki da damuwa, gwara ni na kasance a cikinsu.
Huzaifa, kar ka damu. Gaya mun me kake so a yi maka yanzu nan.
Ina so ne ka daure ka taimaka wa iyayen Maryam. Yin hakan zai sa su wanke wannan baƙin fentin da suka yi maka na cewa kana ƙin talaka. Kuma idan ka yi haka zai sa su ɗauki 'yarsu Maryam su bani.
Wannan ita ce buƙatar ɗanka wanda duk duniya ba mai mai haka in ba kai ba. Domin inganta rayuwarsa a yanzu shine inganta rayuwarmu nan gaba.
Babu komai. Kwantar da hankalinka, kuma ina son ka sa wannan abun a yanzu a zuciyarka kamar an gama. Ka ji ko?
Shikenan Abba, na gode.
Assalamu alaikum. Masani.
Barka da Na gajiya.
Ina gajiya? Muna lafiya?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Ai naji an ce kana ta neman mai gidan da nake ciki, nace to ko lafiya Alhaji yake neman sa?
A'a, lafiya kalau. Babu wani abu. Kawai ina so mu dan tattauna da shi ne. Akwai wani muhimman tattauna da nake so mu yi da shi.
A to zan faɗa maka inda za ku haɗu da shi. Amma dai ni ina ji a jikina haƙiƙa abin da kuke za ku tattauna kamar ina da alaƙa da shi, shi yasa nake so a sanar da ni dan in fita daga cikin wasu wasu, Alhaji.
To gaskiya ne, da ban so in sanar da kai ba sai mun gama. Amma tunda ka shiga waswasi, to bara in cire ka daga cikin waswasin. Gidan da kake ciki, to shine nake so in ga cewar na siya, na mallaka maka shi kyauta.
Alhaji.
Eh, a'a, wannan ba wani abu bane, domin wato ƴaƴanmu su samu kyakkyawar fahimtar juna. Eh.
Alhaji, magana nan da gaske kake ko kuɗai Alhaji da yi abin nan?
Wannan ai ka san babu wasa tsakanina da kai.
To Ubangiji Allah, Allah ya Ubangiji, na rasa irin godiya da zan maka Alhaji.
A'a, tashi do Allah.
Allah ya saka da shi.
Haba do Allah. Ka bari matukuna ka riƙe godiya sai na gama cika buri na tukuna. Amma wannan abu godiya da kake ai san ɗauka ko wani abin da nayi kawai ya ishe ka. Ka bari in gama cika buri na.
Allah ya saka mana alheri, na gode. Idan ka je ina inda 'yan adaidaita sahu suke taruwa, to akwai tabarma, akwai majalisa a guri. Suna sallah a nan. To in dai ka je a nan guri yake zama kullum.
Eh. To shikenan. To Na gode.
Na gode fa. Allah ya saka da alheri, Allah ya kiyaye.
Ba komai, ba komai.
Allah ya rufa asiri, Allah ya ƙare maka arziki, Allah ya raba ka da makiya. A a a a. Wato Murja.
Na'am.
Ni har na rasa irin godiyar da za mu yi mutumin nan. Rana tsaka muna zaune mutumin nan ya saya mana gidan da muke tunanin za a iya tashi mu ko da wani lokaci. Ya biya mana kuɗin aikin hajji, sannan yarinyar ne ya biya kuɗin karatunta.
Ito, gaskiya Alhaji ya kyauta. Amma malam, mu duba dalilin da yasa yayi haka. Da ɗansa bai ce yana son ‘yarmu ba, mu ma ba zai kyautata mana haka ba.
Amma Umma, ni a ganina Alhajin su Uzaifa ya cancanci a gode masa. Saboda a maimakon rashin mutunci muka fuskanci kyautatawa.
Maryam, ba za ki fahimci abin da nake nufi ba. Mai hali baya fasa halinsa. Da zarar Huzaifa ya ce baya son ki, to danginsu gabaki ɗaya sun tsane ki. Kin gani kuma kin shiga uku a wurinsu.
A a a a Murja, kake yake wannan mummunan fatan. Ke dai fatan da zamu yi wa Alhaji, Allah ya sa daga wannan lokacin har ranar tashin alkiyama ce ba zai ƙara kyamar talaka ba.
Shi arziki akwai alfarma gun hidima ba zai gajiya ba. In zuciya tana da tsantseni.
Tashi ka shirya mu tafi kotu.
Ta sha ba ta haɗiye ba. Mai hankali gami da tunani ba za yi yo aikin Aisha ba. Ita rayuwa.